Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Umar S. Kalifson da kuka fi sani da Kalifson Palmistry. In ba ku manta ba, channel ɗin muna karatu akan abin da ya danganci ruhi, rayuwa da kuma yanayi na tafiyar ɗan adam. Inda muna magana ɗabi'u, hali da duk wasu abubuwa da suka cancanci mutum ya yi. Bisa la'akari da zanen tafin hannunsa ko kuma yanayin siffar shi na fuska ko kuma yanayin abin da yake na dangane da tauraron shi na lokacin haihuwa, ran da aka haife shi ko lokacin da aka haife shi, ko kuma amfani da sunan shi da sunan mahaifiyar shi wajen fitar da tauraron sa, ko kuma abin da ya ƙunshi karatu akan rayuwa gaba ɗaya. In ba ku manta ba, muna karatu based on step by step, but amma akwai abin da in ya zo kawai yana da kyau a ɗan yi bayani a kan shi, ta yanda idan bayanin a wannan lokacin yana da matuƙar amfani. A wannan bidiyon namu za mu yi bayani akan abubuwa guda uku, wanda na ga kusan a wannan lokacin mutane da yawa suna yawan tambaya na akan karan kansa. Waɗannan abubuwa guda uku ba wai iya su za mu ta'allaƙe bayananmu ba. Na farko, za mu yi bayani akan irin sana'a a kai matsayinka na burji kaza, irin sana'ar da ya kamace ka ko ya dace da kai. Na biyu, za mu yi magana akan kuma irin ciwon da kai mai burji kaza kan iya zamto maka illa ko ya iya jawo ma matsala. Sai na uku, za mu yi magana akan kuma me ya kamata shi sanin burjin naka, meye amfanin sanin shi burjin naka. Ta yanda na san idan ka san haka za ka iya fahimtar inda abubuwan da kuma rayuwan ya dosa. Ba kuma iya shi kaɗai ba, har izuwa sauran ilimukan da muke karatu a kai da bayanan da muke. Can. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. A yanzu za mu fara karatu akan abin da ya ƙunshi sana'a na kowane burji, ta yanda sanin haka yana da matuƙar amfani ga kai mai wannan burji. Ko da ba wannan sana'ar kake yi ba, kuma ko da wannan sana'ar ba ita kake sha'awa ba, ka san cewa tana tattare da burjinka, ta yanda wani lokaci maybe ka iya sha'awan yin ta, ko kuma kana da sana'anka ko kana aikinka, amma kana ƙoƙarin kana nazari da tunanin wani irin sana'a ya kamace ka, ko wani irin sana'a ya kamata ka ƙara bunƙasa hanyoyin samun ka. Tauraron gidan ɗaya har izuwa tauraron gidan 12, ko kuma in ce ɗabi'an tauraron gidan ɗaya har izuwa na 12, tun daga nari, turabi, hawa'i, ma'i, za mu yi magana akan kowanne daga cikinsu. Kowanne dama mun san cewa sun kasu kashi uku uku, to a kowane guda ukun daga ciki za mu yi bayani akan irin sana'ar da ya dace. Mu ɗauki na farko, tauraron gidan ɗaya Himlu ne. Himlu shi ne tauraron gidan ɗaya, wanda shi Himlu kuma nari ne, wanda da Turanci ana kiran shi da Aries. Aries, a matsayinka na kai Aries, wace sana'a ta fi dacewa da kai? Sana'a na farko shine kamar haka: kayan wuta, ko kuma kayan da duk suka ƙunshi kayan electronic devices, ko kuma harkar kayan communication, kamar misali a ce irin nau'ikan kayan charger, su waya da sauran abubuwa makamancin wa'innan. In fact, duk wani kaya da yake amfani da waya ko yake amfani da wuta, wacce wutan nan an samo ta ne kamar a ce wutan ɗan adam, ko in ce wutar ɗan adam ya ƙirƙiro ta, irin su fitilu, irin su kayan fitilu na gida haka da sauran irin abubuwa makamantan wannan. In fact dai kayan wuta. Irin wannan sana'a tana da matuƙar kyau a tattare da kai kuma ta dace da kai. Bacin haka kuma za ka iya sana'o'in da suke da alaƙa da robobi ko kuma ƙarafuna, irin harkan gwangwan ko kuma irin harkan ƙarafunoni. Ita ma wannan sana'a tana ɗaya daga cikin, ko in ce su ma waɗannan guda biyun suna ɗaya daga cikin abin da ke da kyau a tattare da kai. Musamman kuma irin ƙofofin ko kuma robobin na da alaƙa da irin na mota, ko kuma a ce irin kayan mota ko kuma kayan gyaran mota, ko kuma irin ƙarafuna da robobin da yake da ta'allaƙi akan mota ko mashin ko kuma wani abu na hawa. Irin wannan sana'a yana da matuƙar kyau a tattare da kai. Za mu yi magana akan sana'ar, amma ba wai irin manya-manyan sana'o'in ba, tunda manya-manyan sana'o'in daga kaɗan ake zuwa a kai wannan mataki. Sai kuma Sauru, Sauru gidan arziki. To mai tauraron Sauru shi kuma irin sana'o'in da suka kamace shi ko kuma irin sana'ar da ta fi dacewa da shi shine harkar noma ko siyar da kayan gona ko kuma harkar ma'adanai ko kuma haƙan ma'adanai ko kuma irin wasu harkokin da suke da alaƙa da mining. Wannan a matsayinka na Sauru, tabbas wannan na da matuƙar albarka a tattare da rayuwanka, musamman a ce gonan idan ba ka da halin yin harkar mining ɗin. Wanda akwai wani abokina wanda bai daɗe da fara harkan ba, shi Sauru ne, wanda a yanzu ba labari. A yi dai shiru kawai. Sai Jauza'u. Jauza'u tauraron gidan uku hawa'i ne, shi Sauru turabi ne. Kai a matsayinka na wannan tauraro na Jauza'u, sai Jauza'u. A matsayinka na Jauza'u, Jauza'u dai hawa'i ne, shine hawa'in gidan uku, wanda da Turanci ana kiran shi da Gemini. Shi Sauro ana kiran shi da wannan ana kiran shi da Taurus da Turanci. Sorry, ban faɗi na Taurus ba. So kai a matsayinka na Gemini, Irin sana'o'in da ya dace da kai shine duk wasu harka da ke da alaƙa da networking, harkokin da ke da alaƙa da internet mining, forex trading, cryptocurrency mining, irin harkokin da ke da alaƙa da social media networking. Duk waɗannan harkokin suna daidai da kai, ko in ce sun fi dacewa da kai. Ko harkokin da ke da alaƙa da aiki a gidan rediyo ko kuma aiki a gidan talabijin, ma'ana kamar a matsayinka na entertainer ko kuma a matsayinka na programmer, harkokin ɗaukan hoto ko kuma video camera ake cewa ko videographing. Waɗannan duk suna ɗaya daga cikin harkokin da yana da matuƙar amfani da kai. In fact kuma ko da ba wannan harkar ba, duk wata harka da kake ka sa social media a ciki. Ma'ana ko da a gida kake yin abu, ka dinga tallata a social media. Saboda ku social media na ɗaya daga cikin wanda take pushing ɗinsu gaba. Idan muka ɗauke Sauru za mu muka ɗauke Gemini, Jauza'u, za mu tsallaka kan Surɗan. Surɗan ruwa ne. Surɗan kuma ana ba buƙatar batun siffanta shi. But Surɗan, kai a matsayinka na Surɗan, wace irin sana'a ta fi cancanta da kai ko ta fi dacewa da kai? Sana'a da ta fi cancanta ga Surɗan shine irin sana'ar da ya ƙunshi harkokin da ke da alaƙa da kayan ruwa, in ma kayan drinks, in ma kayayyakin da suke da alaƙa da kayan irin su lema ko irin harkar lema haka, irin harkokin da ke da alaƙa da irin rigar ruwa, kayan ruwa, ko kuma irin kayan da a ruwa ake amfani da su. Mun gane irin dai ruwan za ku ga an sa kayan ruwa an shiga ruwa ko, to ire-iren wannan harkokin na da kyau ga mai burjin Surɗan. Ko kuma harkar irin kamun kifi, ko kuma irin harkar shiga ruwa dai neman wasu abubuwa haka. Waɗannan harkoki na ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi ma Surɗan kyau a fagen kasuwancinsa. Sai kuma zafin rana, okay sorry, ba kowa ba ne zai gane zafin rana. Sai kuma Usdu, Usdu ko Asadu da aka faɗe shi a matsayin haka. Mu dai ba Larabawa ba ne, amma mu muna kiran shi da Leo. Leo shine narin gidan biyar, wanda shi kuma wuta ne. Sana'ar da ta fi dacewa da masu wannan burji shine harkan abin da ke da alaƙa da man fetur, harkar abin da ke da alaƙa da sola, harkar abin da ke da alaƙa da su ma kayan wuta, kamar kayan da su tushen samun wutan yake a tattare da su, kamar irin harkokin da ke da alaƙa da kamar sola, kamar yadda na kawo shi a misali kenan. Wannan a matsayinka na Usdu yana da matuƙar kyau a tare da kai. Fagen harkar kayan abinci shi ma yana da matuƙar kyau a tare da kai. Ko kuma harkar abubuwan da ke da alaƙa da nama. In fact dai irin kamar a ce gasa nama, soya nama, irin waɗannan harkokin dai misali. Wannan kada ku manta na faɗi cewa a matsayin ƙananun sana'o'i wanda kai a burjin ne ya kamata ka fara, saboda majority mutanen da suke bibiya na, na san wasu da daman su suna buƙatar su fara sana'a ko kuma suna buƙatar su ja jari akan wani fagen sana'a, to wanne za su fara ɗin? Majority na ga ana yawan min irin wannan tambayar. Sai turabun gidan shidda, ɓoyar ƙasa, in fact Sumbulatu haka suke faɗa a yaren su na can, mu kuma muna kiran shi da Virgo ko kuma Virgo. Duk ko shi wannan turabi ne, ma'ana ɗabi'ar turabi ne da shi, shi ne ake kira da turabun shida. Shi harkan da ke da alaƙa da gine-gine, harkan da ke da alaƙa da kayan gine-gine, harkan da ke da alaƙa da kayan da ake zuba su a cikin gida, harkan da ke da alaƙa da design na abubuwan da ya ƙunshi gida. Wannan na ɗaya daga cikin harkokin da mai burjin Sumbulatu yana da matuƙar kyau a tare da shi. Shi ma kiwo da noma na mai kyau, musamman dai noma. Kana kuma harkan kayan rake, kayan zaƙi na sha, musamman irin fagen rake haka, fagen siga haka. Waɗannan shi ma harkokin na da matuƙar kyau da shi. Kar ka raina duk ƙanƙantar sana'ar da ka ga mutum yake yi, saboda baka san sana'an nan ta yi daidai da burjinsa, ko shi ya sani ko bai sani ba. A wannan sana'a sai ka ga Allah ya mai sharafin da kai da kake ga babban sana'a sai dai ya zo wucewa wataran ka zo kana mai "No sir, sorry sir, okay sir, thank you sir." Wasu sanin irin hakan na da matuƙar amfani da su, wasu kuma ko a rashin sani suka san hakan shi ma yana musu amfani. Sai mu ɗauki na gaba, shine wannan mai shegen surutun. In fact a bari dai, ba wajen tonon asiri ba ne filin namu. Mizan, Mizan ko Almizan duk sukan faɗe shi a matsayin haka, amma mu muna kiran shi da Libra. Libra hawa'i ne, shine hawa'in gidan bakwai. Shi mai burjin Libra irin kayan da ke da alaƙa su ma da kayan waya ko harkokin da ke da alaƙa da kayan communication ko kayan ko aiki irin gidan rediyo kamar da shi ma wancan mai burjin uku zai iya, ko kuma irin harkokin da ke da alaƙa da su ma social media. Su ma masu burjin Mizan za su iya yin wa'innan kuma sukan samu shahara a kai. Da kuma fagen kasuwanci, su ma kasuwanci na matuƙar amfani a tattare da su, saboda su majority za ku samu ma 'yan kasuwa ne, saboda kasuwan ta fi irin sun fi sha'awar yin kasuwanci ga masu burjin Mizan. Idan muka ɗauki Kausu, Aquarius da Turanci ake kiransa. Idan muka ɗauki Kausu da Hausa kuma ana kiran shi da narin gidan tara. Shi kuma irin sana'o'in da suka kamace shi shine irin harkokin mota, irin harkokin itace, irin harkokin Gawayi misali, irin harkokin duk wani abu dai da ya zamto wutar kunnawa ce, ba kamar wancan na narin gidan ɗaya ba. Ma'ana wuta kamar misali a ce irin wutan nan na wacce dai ka san abu za a sa a samu wuta da shi, man fetur misali, diesel misali, kalanzir misali, ire-iren waɗannan sana'o'in da irin waɗannan abubuwan suka ƙunsa. Itace misali, gawayi misali, waɗannan sana'o'i suna da matuƙar kyau ga masu irin burjin Kausu. Idan muka tafi kuma na gaba shine Dalhu. Sorry, Sagittarius shine Kausu. So daga Sagittarius dama za mu waɗa gidan Capricorn. Capricorn ko kuma ku ce Capricorn, duka akan faɗe shi a matsayin haka. Ma'ana wani ɗan maraƙin kawai wani ya ce da shi nake. In fact dai wannan da Turanci suna kira, da Larabci suna kiran shi Jadayu ko in ce Jadyu. Duk sukan faɗe shi a matsayin haka, amma da Hausa ana ce mishi turabun gidan goma, wanda shi ana siffanta shi a matsayin yashi. Shi harkan gine-gine, harkan kayan gini, harkan saida bulo, harkan yashi, wannan a nan suka fi samun sharafi, ko in ce suka fi samun buɗi. Harkan gine-gine ko ka sai fili kana siyarwa misali, ko gini makamantan irin ka gina guri ka saida haka, waɗannan harkoki ne da suke da matuƙar kyau ga masu irin wannan burji. In an samu lokaci zan ƙara ɗauko wasu daga baya mu yi bayani a kansu, amma a yanzu dai tunda na ga abubuwa kusan uku za mu tattauna a bidiyon, bari mu faɗi waɗannan uku uku ko biyu akan kowane burji mu yi gaba. So harkan provision su ma yana da matuƙar amfani a tattare da su, sai kuma maganganuwa da ke da alaƙa da maganin gargajiya. Amma in baka iya na gargajiyan ba ma, har na chemist na da kyau, tunda na chemist ma ana karanta. Amma Islamic chemist, maganin gargajiya yana da matuƙar tallafawa masu wannan burji na Jaddi. So sai gaba shine Dalhu. Dalhu shine Aquarius. Aquarius ake kiran shi da Turanci. Su kuma suna kiran shi da Dalhu. Da Hausa kuma ana ce mishi hawa'in gidan 11. So sai kuma Dalhu. Dalhu ana kiran shi da Aquarius. Aquarius shi burji ne na 11, ma'ana hawa'in 11 kenan, shi iska ne. Shi kuma irin harkokin da ke da alaƙa da sayar da littattafai, bookshop misali, yana da matuƙar kyau a tattare da shi, ko in ce yana da matuƙar shi ma amfani a tattare da shi. Kana kuma da ɗaya daga cikin sana'o'in da hawa'i sukan iya yi, tunda shi ma hawa'i ne. Sai kuma Hutu. Hutu kifi kenan, wanda da Turanci ake kiran shi da Pisces. Pisces shi ya sana'o'in da suke da alaƙa da kamar a ce harkan kifi, harkar irin soya kifi ma misali. Kar ka kalli abu a matsayin ƙasƙantacciyar sana'a. Waɗannan sana'o'i da yawa wasu sun ci sun sha da ita. Haka kuma harkokin da ke da alaƙa da irin harkokin su ma mai yana ɗan yin kyau da su. Amma dai irin harkan kifi, harkan da ke da alaƙa da chemist wajen bayar da magani misali, da kuma harkan da suka danganci kayan sha na kayan drinks haka, su ma Hutu idan suka yi wa'innan harkokin ko wa'innan sana'o'i yana da matuƙar amfani a tattare da su, a karatu a tattare da burjinsu. To mun yi kashi na ɗaya akan karatun burjin. So kun dai ji abin da suka ƙunshi kowane burji a fagen sana'a. Dama mun ce kashi uku za mu yi bidiyon namu, mu faɗi sana'a, rashin lafiya da kuma sanin burji a tattare da kai, me amfanin shi. So abu na biyu kuma shine abin da ya ƙunshi ciwo. Kai mai irin wannan burji, wani irin ciwo ka san za ka ɗan yi fama da shi? Sai ka yi ƙoƙarin yi wa kanka rigakafi akan irin wannan. Kuma duk inda ka ji ciwo ya ɗan fara samun ka, ka san cewa majority daga irin wannan tushen ciwon ne. Shi ma ciwon za mu tattauna akan, ko in ce za mu faɗa kaɗan kaɗan daga ciki. Mu ɗauki na Himlu. Himlu rashin lafiyansa yawan ciwon kai da ciwon ƙafafu da kuma irin matsala na mutanen ɓoye. Ni kaɗai ne a studiyon, kar su zo su ritsa ni. Amma wanda ya sani ya san me nake nufi. Sai kuma Sauru. Sauru shi kuma ciwon sa sukan samu ciwon zuciya saboda suna yawan sa tension a ransu, suna yawan sa tunani a ransu. Zai wuya ka ga Sauro baya fama da irin yawan tunani, rashin bacci haka. Majority za ku samu majority da dare ba su cika bacci ba. So za ku same su yawan tunanika na iya addabar su, ciwon zuciya na iya addabar su, sanyi na iya sa su a gaba, da kuma ciwon da ke da alaƙa da ciwon ƙafa yana sa su a gaba. Sai kuma Jauza'u. Jauza'u ciwon mura, yawanci suna yawan yin mura akai-akai. Bayan yawan yin mura akai-akai kuma sai ciwon ciki da kuma yawan bayan ciwon ciki akai-akai ulcer na irin kwantar da su. To in fact dai sukan yi fama da ulcer in fact. So ulcer ko ulcer, oho, Turawa su suka sani. Idan muka ɗauki kuma na Surɗan, Surɗan rashin lafiyar da ke fama da su suma da mutanen ɓoye da kuma yawan mura suma akai-akai, kuma suma suna iya fama da sanyi. Asadu, Usdu, Leo kenan. Shi kuma burjin gidan biyar rashin lafiyar da ke yawan damun su, kaga ciwon wani a ƙanƙance kenan akwai ma, amma kuma akwai Ma'ana ba iya wannan ba ne ciwon da yakan iya samu. Wannan a taƙaice za mu kakkawo, ko kuma mu ce in briefly, saboda wasu bayanan bai kamata ka fitar da shi wa irin haka ba, sai dai ko idan mutum ya same ka privately za ka iya gaya mashi ai kare kaza, ya kiyaye kaza da sauransu. Duk wa'innan kowane ciwo akwai irin abin da za ka dinga yawan ci ma da zai taimaka maka. Yanzu kamar Usdu nan yana da yawan cin nama, amma zai dinga haɗa da irin yawan cin kayan ganye, zai dinga tallafa masa. To in fact dai gani dishi-dishi na yawan sa su a gaba da kuma typhoid. Sumbulatu, Sumbula ko kuma Sumbulatu, anyway ana faɗan shi a haka, shine da Turanci ake cewa Virgo ko a ce Virgo, kamar yadda wata ta ce ita tana jin daɗin sunan wannan burji. Anyway, so kai mai irin wannan burjin, ciwon da zai iya sa ka kai ma a gaba, ciwon gwiwa, mura akai-akai, da kuma akan jefe ka ko jifa yayi saurin kama ka. Sai kuma abin da ya ƙunshi su ma jinnu, wanda jinnu ma majority yare ne, kamar a ce Turawa ko a ce Fulani ko wani yare dai daban dai suke sa ku a gaba. Sai almizan, almizan gurɓacewan jini, da su ma mura kan sa su a gaba, da kuma yawan ƙonuwa. Zai yi wuya ka ga mizanin baka samu wani ƙuna tattare da shi ba. In dai ana nan da rai, wataran kam za a ƙona. To za ki je kina rawan kai, kina girki, je ki ƙone, ki ce ai dama su Khalifa sun faɗa. So sai aƙarabu, aƙarabu ƙanƙara kenan ko? Anyway, ko in ce daskararriyar ƙanƙara. Anyway, aƙarabu rashin lafiyansa ko in ce ciwon ido da shi ma ciwon zuciya kan sa shi a gaba da kuma sanyi. Sorry, maybe in ko ya kwanta min ko bai kwanta min ba, aƙarabu scorpion ban faɗi sana'ar da ya dace da shi ba. Aƙarabu zai iya sana'o'in da ke da alaƙa da su ma kayan ruwa, zai iya harkar sana'ar da ke da alaƙa kuma da bayan kayan ruwa, irin kayayyakin da akan yi amfani da su a ruwa wajen neman tallafi ko wajen neman taimako haka, irin taimakon gaggawa. Anyway, shi ma zai iya wannan sana'ar. Sai kuma gidan tara, gidan tara kausu kenan, shi kuma ciwon da yake sa su suma a kai, suna fama da irin yawan jiri lokaci akan lokaci, sai kuma kamar ciwon da za a ce irin ciwon basir ko to ka nemi magani. So shi ma dai in fact dai wannan ciwo na ɗaya daga cikin abin da yakan iya sa su a gaba ko yake iya damun su. Sai jadiyu, jadayu kuma mura, zazzaɓi, harkar malaria ɗin nan, irin typhoid ɗin nan, duk su ma tana yawan samun su a gaba. Amma kamar mai burjin Sumbula, Sumbula ko in kun lura da kyau, shi yana ɗaya daga cikin burjin da yana da saurin kamuwa da rashin lafiya kuma yana da saurin samun sauƙi. Amma akwai wasu burjan da suna da ƙan jiki, in suka fara ciwo suna daɗewa suna ciwo. Wasu kuma ku samu cewa suna yi da sauri suke tashi kamar Sumbulatu. Sai kuma dalhu, dalhu shine hawa'in 11. Shi ciwon da suke yawan sa shi a gaba ciwon kai, ciwon gaɓoɓi. So wannan duk amfanin wannan shine ka yi ƙoƙarin nema wa kanka magani, saboda kowanne ɗaya daga cikin waɗannan ciwukan in ya chronic ko in ce yayi yawa a jikinka yana haifar da matsala. Sai kuma hutu, hutu majority shawara, zazzaɓi, ciwon sanyi yana yawan matuƙar sa su a gaba. Part na biyu kenan a bidiyon namu da muka yi alƙawari za mu yi. Saboda na ɗauki ɗan lokaci kwanaki ban yi bidiyo ba, na ce dai bari na samu na yi wannan kafin a koma kuma aikin da ake da. So part na biyu shine sanin burji a tare da kai. Menene amfanin sanin burjinka? Me da me zai taimaka maka? Kuma in ka san burjinka, da me zai taimake ka? Akwai abubuwa guda ɗaya zuwa kusan guda 15 da ya kamata a ce ka san su, wanda shi burji zai sa ka san wa'innan. Da fari, sanin burjinka zai sa ka san jalabinka, ka san dafa'inka. Mun san jalabi daban kuma dafa'i daban. Bayan jalabi da dafa'i, za ka san kuma irin yanayin ƙaddarar rayuwanka, ta yanda dole ka san ƙaddara sai ta shafe ka, sai ta same ka. To kai sai ka shirya mata. Duk da Allah na jarabtan bawansa, jarabta daban, ƙaddara daban. Mu iya gane haka. Wani abun ganganci ne, ba ƙaddara ba ne. Ganganci kake je ka jefa kanka a kai. So bayan ƙaddarar rayuwanka, wa ya kamata ka yi rayuwa da shi a matsayin mata? Wa ya kamata ki zauna da shi a matsayin miji? Wane ne abokin rayuwanki? Waye abokin shawaranka? Waye abokin da ya kamata ka ja shi kusa da kai sosai? Waye abokin da ka ɗan nesanta da shi? Akwai irin cutan da fa kai da shi ka sa abokantaka ne, amma zai cuce ka. Ba wai kuma wai a'a cuta ne wani abu ba, no, dama burjin dole in kun haɗu wata rana irin haka sai ta zo ta faru. Dole in a aure ne ma, kun zo kuna son junanku sosai, aka yi aure, aka ɗauki ɗan wani lokaci, dole wani abu sai ya zo ya ƙifta tsakanin, za a samu matsala. To yana da kyau ka san wannan, saboda kamar yanzu for me, ni kamar misali, na san wanda na san eh aboki ne za mu daɗe tare da shi.
Na san wanda abokantaka mu ba komai zan iya sanar da shi ba. Na san yanzu akwai abokina da duk matsala ta zai gaya maka, zai ce haka kaza kaza. Duk wani abu na duk zai ba a sati ba mu yi waya ba. Shi ma haka zai gaya min ga inda aka samu achievement, ga inda aka samu matsala, kaza kaza kaza, in ba shi shawara akan abu. So akwai ire-iren wayannan abokin based on burji. Akwai wanda aka samu shi kuma kwata-kwata bai burge ka ba, kwata-kwata shi bai maka ba. Ko da ba abokinka ba ne, ko a ɗan uwanka ne, ko ciki ɗaya kuka fito, kai kawai ba kwa jituwa. To irin haka shi ma kan faru based on burji. To sanin haka yana da matuƙar amfani da tasiri a tattare da kai. Sai kuma bayan haka, wa ya kamata ka je neman kuɗi da shi, wa ya kamata ka je neman abu gurinsa, shi ma sanin haka na da matuƙar amfani a tare da kai. Bayan haka kuma sai kuma wace sana'a ya dace da kai, wane kusurwa ya dace da kai, wane waje ya dace ka fita neman kuɗi, wace sana'a ta fi cancance ka, wane aiki ya fi cancance ka, wane karatu ne ya fi dacewa ka karkata ka yi. Saboda ƙasashen da suka ci gaba su sun yi nesa irin wannan abu. Akwai yaron da an san burjin shi, an san tun a yarintan shi ga path ɗin da za su ɗora shi, ga matsayin da za su ɗora shi, ga inda za su sa view ɗin shi ya tafi. Ni bari na baku misali, ni na san burji na, ba wai in fito media in faɗe shi ba, amma akwai lokacin da duk da dai burji na zai yi kyau da aikin banki, amma lokaci tun muna yara, tun ba mu san komai ba, mahaifiyarmu take cewa ai Sa'id ƙanina kenan, Sa'id shi za a ce ai likita ake so ya zama, ni ai soja ake so na zama. Ko kuma ta sa mun kwaɗayin irin farko ma aikin banki ta fara sa, daga baya ta zo ta sa mana ai kwaɗayin aikin soja. Ni sai nake sha'awar ni soja, wai gani a bakin daga. So ta sa min wannan kwaɗayin. Ƙanina aka sa mai kwaɗayin likitanci, ƙanwata aka sa mata kwaɗayin likitanci. So kowanne daga cikin ɗakin mu sai aka sa mishi kwaɗayin abin da mu ba mu san wa'innan abubuwan ba, amma aka sa mana kwaɗayin wannan abu, sai kuma muka tashi akan haka. Ga duk wanda ya sani ya san lokacin da na yi Boy Scout, daga Boy Scout na koma na tafi college, na tafi haka har yanzu aka zo matsayin da ake ciki. Wanda shi wannan asali sa mana aka yi, sai yanzu da lokaci ya kai mu fahimci haka sai muka iya gano haka. Wani an sa shi a kasuwanci, wani an sa shi a karatun kaza. Akwai lokacin da nace ni ga irin karatun da zan yi, aka ce a'a, irin karatu kaza za a yi. To wanda suka amince da abin kenan. So wanda ba su amince kuma da abin ba suna nan. Kin ɗauki ɗanki da ya kamata a ce zai karanci mass communication, kin ɗauke shi kin je kin ɗora shi a mathematics class, ya je yana ta shiririta, dole za ta samu samun damuwa. So sanin burji yana da kyau a kan san wannan. Ni na san wa'inda iyaye ne da yawa, clients ɗina ne, suna irin gaya mu to ga ɗansu kaza ya gama kaza, wani karatu ya dace da shi. Zan faɗa kuma sai kaga an samu nasara. So da yawa irin wannan taimako ne da muke da zuciyar yi, ko akwai wanda da yawa sun sani amma ba sa son su sanar. Wani ma ko gidan ku ɗaya ma ba zai sanar da kai wani abu ba, kuma ya sani. So mu likitoci ne na abu ne danganci rayuwa. So bacin wace sana'a ya dace da kai da sauransu, sai kuma wa ya kamata ka haɗa alaƙa na kasuwanci da shi, shi ma burji zai baka wannan labari. Sai kuma rashin lafiyanka, kamar yadda muka yi bayani, wani rashin lafiya ne ka san cewa zai iya zamanto maka illa. Akwai rashin lafiyan da ko maganin shi ma kar ka nema, saboda ba zai taɓa ma illa ba, za dai ka ji na ɗan lokaci ka wuce. Akwai rashin lafiyan da kana ganin shi ɗan ƙanƙani, wallahi sai ya zo ya kwantar da kai. A to dubu nawa aka yi? Dubu nawa ne ɗan ƙaramin abu ya kwantar da su, wanda dama zai ma burjinka illa, ya kwantar da kai aikin banza. So yana da kyau duk ka san haka. Sai kuma yana da kyau zaka san halayyunka, zaka san ɗabi'unka, haka kuma zaka san irin sunan Allah da ya dace da kai, irin addu'an da ya kamace ka, irin sura da ya kamata ka dinga dagewa wajen karanta ta Alƙur'ani. Duk burji zai baka wannan labari. Mun dai ji. Sai kuma in conclusion, shi kuma tafin hannu zai baka labari akan ɗabi'anka, zai baka labari shi ma akan irin rayuwar da ya kamace ka, zai baka labari irin inda ma kakan iya zuwa ka yi rayuwa a gurin, zai baka labari irin lokacin da aurenka zai iya yiwuwa, zai baka labari ma kusan aure nawa ma zaki yi ko zaka yi. Tafin hannu yana bada wannan labari. Irin kaifin basiranka, irin zurfin tunaninka, irin yadda ɗabi'an zuciyanka take, irin yadda halinka yake, shi ma tafin hannu duk zai baka wannan. Irin yanayin matsala da zaka iya fuskanta ma daga gida ko daga dangi ko daga iyali, shi ma hannu zai baka wannan labari. Karatun hannu kenan. Ita kuma karatun tawadar Allah ba inda ba za ta taɓo maka ba, amma ta ce maka ka gyara cin abinci, ka gyara ka kula da irin cin abinci kaza, ka dinga yin irin exercise kaza. Ita tawadar Allah ta jikinka za ta baka labari su ma akan wasu abubuwa da suka ƙunshi rayuwanka. Amma a zo uwa uba kan fuska, yanda daga fuska ma ka iya ganin wasu abubuwa wanda kai karan kanka ma ka san akwai body language, ta yanda idan ka ga mutum ya yi wani tsayuwan ko ya yi wani zaman ko kuma ya yi wani irin yanayi, kai ka san jikin kai directly, baka karanci karatun ba, amma ka iya fahimtan wannan yana cikin matsala ko wannan yana cikin nishaɗi ko kuma wannan yana cikin damuwa ko wani abu makamancin haka. In fact dai ko ba komai bidiyon namu ya ɗan yi tsayi, da fatan dai an dai sha karatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.